Cikin shirin namu na Madubin Arewa na wannan rana za ku ji cewa tun bayan faruwar tashin bom a jihar Yobe, shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya aike da saƙon jaje da jajantawa ba tare da jalla kujalla ba. Tuni kuma matsayinsa na shugaban ƙungiyar a yankin Arewa yana can ya dukufa ka'in da na'in, ina ya je ina za shi, inda ya je da inda ya zo, ba shi da wani tunani face tsayawar dakan sakwara domin ganin cewa an kare al'umma yankin Arewa da Najeriya irin wannan al'amari bai ci gaba da faruwa ba. Ko da yake a iya cewa a matakin jihar Yobe, shi ma mai girma gwamnan jihar Mai Mala Buni tuni ya kira taron hukumomin tsaro a jihar domin jin ya abin yake da kuma ɗaukar matakin da ya kamata a nan gaba.
Shugaban gwamnonin Muhammadu Inuwa Yahaya na jihohi 19 na arewacin Najeriya, mun sani mutum ne daman a baya kafin ya samu wannan matsayi mutum ne mai ƙoƙarin kawo sauyuka na abubuwa dangane da al'ummar jiharsa, wanda kuma da ya samu wannan matsayin na shugabantar.
Wannan da sauran batutuwa da za su zo a cikin wannan shiri na Madubin Arewa ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa. Akanta janar na jihar Gombe Alhaji Aminu Yuguda shine yake ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Kalin na faɗa shine jagoran shirin, ni kuma suna na Kabiru Inuwa daga nan kamfanin Hago Media and Creative Ventures. Dan Allah sai ku dakace mu.
Arewawa kun zarce gasa. Zaman banza ba fa'ida ba. Arewawa.
Wato yau ma dai kamar kullum mai sauraro, ina fata tsiya, tsanani, matsi, tsangwama na wannan rayuwa, Allah kai mana katangar tsari da su albarkacin Al'amin manzon tsira ba dan halin mu ba. Ya Allah, ina sake roƙonka ka hana ni shayin duk wanda baya shayin ka din matsayinsa ya Allah. Allah ka raba mu da cuta ƴar gagara, cuta mai bakin uwa, wato cutar corona. Wato a ranar Litinin ne aka wayi gari da tashin bam a jihar Yobe. Batun da a iya cewa tun bayan samun labarin gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya a matsayinsa na shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa, hankalinsa ya tashi matuƙa gaya, inda tuni ya aike da saƙon jaje da jajantawa ga mutanen da al'amarin ya ritsa da su, tare da aikewa da takarda ta saƙon jaje, wanda wannan takarda ma iya cewa ta iske mu, wanda saƙon nasa ya nuna jajantawa tare da alhinin bisa abin da ya faru, tare da fatan duk wanda aka rasa a wancan ibtila'i Allah ya ji kansa, Allah ya musu rahama, wanda ya ce babu shakka irin wannan tsari na ɗebi ruwa tsinka guga ko kaɗan ba za su yadda ba, duk wani yunƙuri na dawo da hannun agogo baya ba za su lamunta da shi ba. Kuma da alama dai a iya cewa saƙon na shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa Muhammadu Inuwa Yahaya ya isa a jihar Yobe, duba da yadda a wannan rana Muhammad Peace Ambassador mai taimakawa gwamnan na jihar Yobe ya zo da jinjina a gare shi tare da jinjina mai girma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni.
Wannan abu da ya faru ranar Litinin da daddare a garin Gumsa da ke karamar hukumar Gaidam, abu ne wanda ya faru wanda akalla an rasa rayuka sama da mutum 40, kuma mai girma gwamna ya jajanta wannan abin wanda baya gari, amma dalilin wannan abin ya bar duk abin da yake ya dawo jiharsa ta Yobe, ya gana da waɗanda suke da ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro, wanda ya zauna da manya-manyan masu faɗa a ji na jihar Yoban da kuma masu bashi shawarwari ta ɓangaren tsaro don ya za a magance abin da ya faru da kuma yadda za a yi waɗanda abin ya faru da su a zauna da su a taimaka musu kuma a yi ƙoƙarin yadda za a share musu hawayensu, duk da cewa rasa rai ba ƙaramin abu ba ne ba. Nake ma a yanzu tun da ya dawo ma mu kanmu ba mu san kansa ba. Muhammadu Inuwa Yahaya, shugaban gwamnoni na arewacin Najeriya na jihohi 19, ya ba da gudunmawa sosai, kuma shi ma ya yi ƙoƙarin kiran shugabanmu na jihar mu, wato kenan Honorable Mai Mala Buni, akan jajanta masa da kuma jajanta wa mutanen da wannan iftila'in ya faɗa musu. Kuma duba da la'akari da shi wannan shugaban gwamnonin Muhammadu Inuwa Yahaya na jihohi 19 na arewacin Najeriya, mun sani mutum ne daman a baya kafin ya samu wannan matsayi mutum ne mai ƙoƙarin kawo sauyuka na abubuwa dangane da al'ummar jiharsa, wanda kuma da ya samu wannan matsayin na shugabantar jihohi 19 yana ƙoƙari don ya za a ga an samu ci gaba. To wannan abin da ya faru gaskiya shi ma bai ji daɗi ba, kuma ya yi ƙoƙarin ganawa da gwamnanmu, kuma ya turo wasu mutane dangane da abin nan da ya faru da kuma maganganu na jajantawa da kuma yanda za a yi a ga wannan abin an magance shi saboda mutane, saboda nan gaba su samu sauƙi da kuma samun tsaro a inda suke.
A lokuta da dama akwai mutanen da kan haɗe a majalisa ba tare da sanin irin ƙoƙarin da shugabanni suke ba a ƙasa wajen aibata su da cewa ba sa yin komai. A matsayinka na matashi, ko kana da shawara Ga matasa masu irin wannan tunani na aibata shugabanni ba tare da sanin irin abin da suke a ƙasa ba, sace watakila ba sa yin komai.
Wannan ake yake, ka san dama an ce duk lokacin da mutum ya karɓi shugabanci sai ya fuskanci irin wannan ƙalubalen dangane da wasu ba su san ma menene irin ƙoƙarin da mutum yake ba. Wasu ma in an zo an ce wane ne wane, ba za su iya ba da full information a kansa ba na minti ɗaya, amma za ka ga suna faffaɗan abubuwan da bai sani a kansa ba saboda rashin adalci ko don su bai musu ba. So irin mutanen nan da suke wannan abu, ina ba su shawarwari akan wannan ba sana'a ba ce ko kuma ba aikin yi ba ne. Mutum ya tsaya, duk abin da zai faɗa ya duba tsakaninsa da Allah, kuma akan duk abin da zai yi kar ya duba son zuciyan shi, ya duba duk abin da zai yi Allah yana ganinsa kuma yana jinsa. Don haka mutane.
Da aka shirin Madubin Arewa na wannan rana zai ɗiga aya, sai dai kafin ne sallama, a madadin shi shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, kamar kullum akanta janar na jihar Gombe Aminu Yuguda shine ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Kalin na faɗa shine jagoran da ke sa ido na ganin cewa shirin ya zo gare ku. Sunana Kabiru Inuwa daga nan kamfanin Hago Media and Creative Ventures nake cewa bisalam, na baku da alherinsa.